محمد وعلى آله وصحبه أهل الوفا. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله سيد الورى. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Wannan shine darasi na 129 a karatun Alhujjatu fi bayanin mahajja, littafin Qawwamus Sunna al-Imam Ismail bin Muhammad At-Taimi rahimahullahu ta'ala. Za mu ci gaba a mujallar na farko, shafi na 249, a ɗaya littafin mai sifili guda, shafi na 269, daga hadisi na 240 zuwa hadisi na 245 insha Allah. A ɗaya littafin kuma daga hadisi na 178 zuwa hadisi na 181. Akwai bambanci a tsakanin littafin biyu saboda ba a waje ɗaya aka wallafa su ba. Darasinmu na yau yana ɗauke da bayani akan shirman ƙin hadisi. Ya yi babi musamman don ya nuna maka shirme ne mutum ya ƙi hadisin manzon Allah. Ta yi faslun, bai kawo bayani a kansa ba, amma yana magana ne akan inkarul hadis, bayanin wujubu ta'zimi sunna. Wannan babin yana tabbatar mana dole ne musulmi ya girmama sunnar Annabi Muhammad, wa annaha mufassiratun lil Qur'an. Dole ne musulmi ya yarda sunna ita ce take fassara alqur'ani. Akhbarana Ahmad bin Muhammad bin Abdullah al-Faqih, akhbarana Abu al-Fath Sibtu Abi Shaykh, wato yana cikin jikokin Abu Shaykh. Akhbarana jaddi, ya ce kakanmu ya ba mu labarin wannan hadisi, shine Abu Shaykh, babban malamin hadisi a yankin Khurasan. Mun yi magana a kansa a baya. حدثنا محمد بن عبد الله بن رستة، حدثنا محمد بن عبيد بن حساب، حدثنا حماد بن زيد الأسدي عن أيوب السختياني عن سعيد بن جبير عن عبد الله بن مغفل. عبد الله بن مغفل صحابي النبي صلى الله عليه وسلم. عبد الله بن مغفل يتي نهى رسول الله عن الخزف. Manzon Allah ya hana a riƙa harbi da yatsa, harbin dutse da yatsa shi ake nufi da alkhazf. Wa qala annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce innahu la yusadu biha saydun. Annabi sai ya bayyana dalilin da yasa ya hana a riƙa harbin dutse da yatsa. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wannan ba a farautar wata dabba da ta wannan hanya. La yusadu biha saydun, ba a farautar wata dabba ta wannan hanya. Ka saka dutse a yatsar ka ka harba, ba zai kashe ko da tsuntsu ba. Wala yunka biha aduwwun, idan kuma yaki aka tafi ba zai kashe abokin gaba ba. Wannan hanya ta harbi din baya lahani, baya kisa ga abokin gaba. Idan aka ce la yunka, ana nufin la yuqtalu biha aduwwun. Walakin annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, kaga annabi ya nuna cewar harbi da dutse da yatsa, harbi da yatsa ba wai da hannu gaba ɗayansa ba, mutum ya saka dutse tsakuwa akan yatsansa ya harba, shine ake nufi da al-khazf. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bayyana cewa babu wata fa'ida da ake samu ta wannan, to sai dai ma asara ake yi. Walakin yufqa'ul ainu, sai dai ana iya huda idon wani da shi. Wa yuksaru sinnu, a karya haƙorin wani da shi.
Saboda haka wannan ba daidai ba ne, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hana. Faqala rajulun bainahu wa bainahu nasabun, akwai wani mutum wanda yake da dangantaka da shi Abdullahi bin Mughaffal wanda ya karanta wannan hadisin, shi yasa ya ce bainahu wa bainahu nasabun, akwai dangantaka a tsakanin mutumin da Abdullahi bin Mughaffal, sahabin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sai wannan mutumin ya ce ma haza, me ma'anar wannan hadisi? Wato shi yana ganin wannan hadisi ai bai ma kamata a ce ana karantawa mutane ba. Faƙala, sai Abdullahi bin Mughaffal ya ce, uhaddisuka an rasulillah, ina baka labari game da manzon Allah, summa tahawanu bihi, sa'an nan kake raina shi. Shi kaga kowace maganar manzon Allah tana da kima, tana da girma. Abdullahi bin Mughaffal ya ce, ina baka labari maganar Annabi sallallahu alaihi wasallam, summa tahawanu bihi, sannan kana raina shi. Sai ya ce, la ukallimuka abadan, ba dan sake magana da kai ba har abada. Wannan yana nuna maka sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam suna tsananin daraja maganar manzon Allah, ba sa raina maganar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Asali tamamul hadis, yanda hadisin ya taho, yana Sahihu Muslim, wannan hadisin yana Sahihu Bukhari, yana Sahihu Muslim. Annabi sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda Sa'id ibn Jubair ya bayyana, inna qariban li Abdullah ibn Mughaffal al-Muzani khadafa. Asali yaronsa ne, yaron Abdullah ibn Mughaffal shine wanda ya ɗauki dutse ya sa akan farcensa, da ya sa akan farcensa sai ya harbe da shi. Fanahahu, sai baban ya hana shi, shine Abdullah ibn Mughaffal ya ce ka daina. To kuma ba wai ya hana shi kawai ba, sai da ya karanta mana hadisi, ya ce inna rasulullahi naha anil khazfi, manzon Allah ya hana ayi harbi da yatsa. Wa qala, annabi ya bayyana dalilin da yasa ya hana a dinga harbi da yatsa. Me dalili? Innaha la tasidu saydan, la tasidu saydan a wancan riwaya. Wannan hanya na harbin baya ba a farauta da shi. Wala tanka'u aduwan, kuma wannan hanya na harbi din ba ta kisan abokin gaba ko da a yaƙi ne. Walakin na taksiru sinna, sai dai wannan harbi da farce, harbi da yatsa yana iya karya haƙorin wani. Wa tafqa'ul aina, kuma yana iya fasa idon wani. To amma yaron sai ya zama to bai daina ba. Kaga baban ya hana shi, baban sahabin manzon Allah ne, ya ga yaron sai yana aikata wannan abin, ya ce ka daina, kuma ya gaya masa dalilin da yasa ya ce ya daina, saboda annabi ya hana, kuma annabi ya faɗi hikimar da ta sa ya hana. Yaron sai ya sake yi, wato ya sake ganin ya sake wannan harbi da yatsan. Faƙala, sai ya ce masa, uhaddisuka anna Rasulallah naha anhu, na baka labari annabi ya hana, thumma tahzifu, sannan ka sake yin harbi da yatsarka. To sai ya ce masa, la ukallimuka abadan, ba dan sake magana da kai ba har abada. Kaga ɗansa ne na cikinsa, amma ya ce ba zai sake magana da shi ba, saboda me? Saboda ya ƙi jin maganar manzon Allah. Allah ka samu gani. Wannan hadisin yana Sahihul Bukhari, babu ibahati ma yusta'anu bihi alal istiyad. Al-imam an-Nawawi da yake sharhin hadisin, in ka duba juz'i na 6 shafi na 44, ya ce fi hadal hadis, wannan hadisin shi yake nuna cewar hijranu ahli al-bid'i wal fusuq, a ƙaurace wa mai bid'a, a ƙaurace ma mai fasikanci, wa munabidhi sunna, a ƙaurace wa mai watsi da sunnar Manzon Allah, ma'al ilmi, in dai da gangan ne, annahu yajuzu, halal ne. Ƙaurace wa mutum saboda yana bid'a, ƙaurace wa mutum saboda yana fasikanci, ƙaurace wa mutum saboda yayi watsi da sunnar Manzon Allah, ya ce halal ne. Sai ba da misali da hadisin Abdullah bin Mughaffal, kaga sahabin manzon Allah ne, kuma ya ƙaurace ma ɗansa saboda ɗan yayi laifi guda. Me laifin? Yayi watsi da hadisin manzon Allah. Saboda haka sai al-Imam an-Nawawi ya ce idan mutum yana bid'a, idan mutum yana fasikanci ko yana watsi da sunna da gangan, ma'al ilmi, ya juzu hijranuhu da'iman, halal ne a ƙaurace mishi, ba wai na kwana ɗaya ko biyu ba, har abada, sai ranar da ya bari.
Wannan hayo anil hijran fawqa salasati ayyam da aka ce kar musulmi ya kaurace ma dan uwansa na kwana 3, inna ma huwa fi man hajara li hadhi nafsihi. Kauracewar da kai saboda wata damuwar da ta shafe ka, ka kaurace wa musulmi saboda ranka ya ɓaci ko saboda kana jin haushinsa, wannan shine aka ce kar ya wuce kwana 3. Abin da ya shafi rayuwarka wa ma'ayishid duniya, abin da ya shafi rayuwar duniya. Amma ahlul bid'i wa nahwuhum, amma idan aka ce masu laifi kamar mutumin da ya ƙi barin bid'a, da mutumin da ya ƙi barin fasikanci, da mutumin da ya ƙi sunnar Manzon Allah, fa hijranuhum da'iman, aurace musu bayi da lokaci. Wannan duk bayanin al-Imam Nawawi ne da ke sharhin wannan hadisin. Allah ya samu gane. Saboda haka shi malamin nan ya fara kawo hadisin nan saboda ya nuna maka muhimmancin sunna ga musulmi. Sunna tana da muhimmancin gaske ga musulmi. Sai mu je hadisi na gaba. Qala wa haddathana Abu Shaykh حدثنا محمد بن يحيى الذهلي حدثنا محمد بن المثنى العنزي حدثنا مسلم بن إبراهيم الفراهيدي حدثنا عقبة بن خالد الشني عن الحسن عن عمران. حديث الحسن البصري عن عمران، ya karbo hadisin daga Imran bin Husayn. Imran bin Husayn shi ma sahabin manzon Allah ne, Allah ya kara masa yarda. Kala sai ya kawo kuma isnadin wannan hadisin na biyu. Isnadin wannan hadisin na biyu kenan, isnadi guda biyu ne ya hada a wannan hadisin. Kala ya ce wa zakara Muhammad bin Musanna, daga kan malamin da ya kira sunan shi a baya, Muhammad bin Musanna ya ce haddasana Abdul Wahhabi. Kaga shi Muhammad bin Musanna ya samu hadisin nan ta hanyoyi guda biyu. Ya faɗi hanya ta farko, ita ce hanyar Muslim bin Ibrahim al-Farahidi, sannan ya kawo hanya ta biyu, ita ce hanyar Abdul Wahhab, ya'ani as-Saqafi. حدثنا أنبسة بن أبي رائط الغنوي عن الحسن. Kaga hanya ta biyu kenan. Duk dai waɗannan hanyoyin guda biyu sun tabbatar da hadisin daga Al-Hasan al-Basri ne. Al-Hasan al-Basri shi ya ba da labari. Dalili kuwa saboda Al-Hasan al-Basri a garin Basra yake, shi yasa ake kiransa al-Basri, mutumin Basra ne. Shi kuma Imran bin Hussein, sahabin Annabi Muhammad, shi ma a garin Basra yake. So kaga Al-Hasan al-Basri ya zauna da Imran bin Hussein a gari guda, shine Basra. Shi Imran bin Hussein sahabin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, Allah ya nufe shi da musulunta da shi da mahaifinsa. Sunan mahaifin shi Hussein bin Ubaidin al-Khuzai, Hussein bin Ubaidin al-Khuzai. Da shi da mahaifinsa da Abu Huraira a shekara ta 7 daga hijira, shekarar da aka yi yaƙin Khaibar, fi waqtin wahidin, a lokaci ɗaya suka musulunta a wajen manzon Allah, wanda ya faru sanata 70, kuma yana tare da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam har Allah ya karɓi ransa. Zamanin Sayyiduna Umar yana shugabanci. Kana Umaru ba'asahu ila ahli al-Basra liyufaqihahum. Zaka ga labarin sa a littafin Siyaru A'lamin Nubala, mujallal nabi, shafin 508. Al-Imam Zahabi ya ce a zamanin Sayyiduna Umar, Sayyiduna Umar sai ya dinga tura sahabban manzon Allah a biranen duniya daban-daban saboda karantar da musulunci. Da ya tashi tura wanda zai karantar da musulunci a Basra, sai ya tura Imran bin Husayn. Ya tura shi Imran, ya tura shi Basra, kuma ya nada shi alƙalanci, saboda haka shine alƙalin Basra, waliya qada al-Basra, kuma shine ke koyar da addini. Saboda haka yana da majalisi. Majalisinsa, a wannan majalisin Al-Hasan al-Basri yayi karatu. Shine ma Al-Hasan al-Basri sai ya rantse da Allah ya ce ma qadima alaihim al-Basra khairul lahum min Imran bin Husayn. Duk wani sahabi na Annabi Muhammad, babu wanda mutanen Basra suka samu albarkan iliminsa kamar Imran bin Husayn. Al-Hasan Basri sai ya rantse Ya ce ya rantse da Allah, a garin Basra babu mutumin da ya amfanar da addini, ya karantar da mutane, mutanen Basra suka samu alkhairi a jikinsa kamar Imran bin Husayn. Babu shakka mutum ne wanda yake mai addini ba na wasa ba, kuma ya samu dacewa da yardan Allah Tabaraka wa ta'ala, wanda shi da kansa yana cewa ma masastu zakari biyamini mundu bay'atu biha rasulullah. Yake gaya wa ɗalibai, ya ce tun daga ranar da na musulunta na yi mubaya'a da hannun dama na ga Annabi Muhammad. Mubaya'a ko ita ce shan hannu. Yace tun da na sha hannu da manzon Allah a lokacin mubaya'a, daga ranan har zuwa yau wannan hannun ban yadda ya taɓa al'aura na ba. Wannan hannun da ya taɓa hannun manzon Allah, ya ce har zuwa ranan bai yadda ya taɓa al'aurarsa ba. Kaga kenan ya sanya a tunaninsa saboda darajar manzon Allah, idan zai sha hannu da Annabi Muhammad, to wannan hannun ya samu albarka. Bai kamata a ce an taɓa najasa ko an taɓa al'aura da wannan hannun ba. Akwai hadisin Mutarrif bin Abdullah bin Shikhkhir, yana cewa shi Imran bin Hussein wata baiwa da Allah ya mishi, idan ya kamu da rashin lafiya, idan ya kamu da rashin lafiya sai mala'iku su riƙa mai sallama, baya ganin su amma zai riƙa jin sallama, kuma ya gane sallaman nan ta mala'iku ce inda ya kamu da rashin lafiya. Saboda haka sai kira Mutarrif bin Abdullah Shikhkhir, sai ya ce masa innahu qad kana yusallamu alayya, ka gani rashin lafiyar da nake ɗin nan ina jin ana mun sallama, kuma na tabbata mala'iku ne. Ina gaya maka, fa in ishtu, in Allah ya sa na warke, faktum alayya, kar ka gaya ma kowa har mutu, kar ka gaya ma kowa. Kaga wannan alamar ikhlasi, saboda bai son ma duniya ta sani shi waliyin Allah ne, bai so ma a sani. Yace yana gaya masa, amma me yasa ya gaya mishi? Saboda ya nuna masa duk mutumin da ya riƙe Allah to Allah zai riƙe shi. Duk wanda ya daraja addinin Allah to Allah ba zai wulaƙanta shi ba. Kuma Allah zai baka alamomi waɗanda zaka ga alamar wato samun yardan Allah a rayuwarka, wanda wannan shine ke nuna Imran bin Hussein ya samu dacewa da yardan Allah. To sai ya warke, da ya warke Mutarrif bin Abdullah sai ya yi shiru, bai gaya ma kowa ba. Shi yake ba da labari, ya ce ana nan to sai Imran bin Hussein ya sake kamuwa da rashin lafiya. Sai ya sake kiransa, ya ce mata, ya ce mar, a sha'arta anna taslima ada ilai, ko ka lura da cewar wannan sallama ta dawo gare ni? Shi yana ga kamar ma Mutarrif yana jin sallama. Sai ya ce to abin da dai nake so da kai, kar ka gaya ma kowa. Shine Mutarrif ya ce summa lam yalbas illa yasiran hatta mata. Da wannan jinyar bai sake tashi ba sai Allah ya karɓi ransa. To tun da ya rasu shine sai shi almajirin nasa yake ba da labarin shi, ya ce ga abubuwan da suka auku da shi, amma ya hana ni in faɗa, ya ce sai dai in Allah ya karɓi ransa. Saboda me? Alamar ikhlasi. Mutumin da ya ga alamar ya samu dacewa, to ba so yake duniya ta sani ba, saboda me? Kar ma aikinsa ya ɓaci. Saboda duk abin da ikhlasi ya fita daga jikinsa, babu shakka babu lada a kan shi. Wannan dalilin yasa ya hana shi ya bayyana sai bayan mutuwar shi. Imran bin Hussein babu shakka ya karantar a garin Basra, kamar yadda Al-Hasan Basri yake cewa ba a samu wani sahabin Annabi da mutanen Basra suka ci moriyar iliminsa kamar Imran bin Hussein ba, masani ne. Kuma za ka samu hadisai waɗanda ya rawaito sun kai kamar 180, kamar 180 za ka same Sahih Bukhari, Sahih Muslim, littafan hadisi masu yawa. To mu ci gaba. Al-Hasan Basri yake ba da labarin majalisin Imran bin Husayn a garin Basra. Waye tura shi Basra? Sayyidina Umar, saboda ya riƙa karantar da mutane kuma ya zama alƙali. Allah ya ƙara musu yarda. Anna rajulan qala li Imran bin Husayn, sai wani mutum a majalisin ya ce ma Imran bin Husayn radiyallahu anhu, Allah ya ƙara masa yarda.
Ya aba Nujaidin, wannan shine alkunyarsa. Yace ya kai baban Nujaidu, innakum latuhaddisuna bi ahadisa, ko kuna ta karantar da mu hadisai, Allahu a'lamu biha, Allah kadai ya san ma gaskiyansu, inji mutumin. Kaga rashin mutunci. Yana gawa Imran bin Hussein a majalisin Imran, yana cewa kuna ta karantar da mu hadisai, Allahu a'lamu biha, Allah ne ma kadai ya san gaskiyar magana, anya ma ko annabi ya faɗa ko bai faɗa ba, mu dai kuna ta gaya mana. Abinda nake so da kai, haddisu bil Qur'an, ku ba mu labarin alqur'ani, ku riƙa karantar da mu alqur'ani, wannan mun tabbata gaskiya ne. Kaga kenan bai yarda da hadisin manzon Allah ba, amma ya yarda da alqur'ani. Wannan shi yake nuna maka ita wannan aqida ta daɗe a duniya tun a zamanin sahabban manzon Allah, saboda aqida ce da take da alaka da khawarij. Khawarij kuwa sun bayyana tun a zamanin sahabban Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. To me amsar da Imran bin Hussein ya bashi? Malami ne, saboda haka ya bashi amsa mai ma'ana. Kala sai ya ce alquran haka ne, mu riƙa karanta da alqur'ani, wallahi na'am, na rantse da Allah gaskiya ne. Kaga ya yarda da alqur'ani, inji Imran bin Hussein. To sai mar tambaya, ara'aita law dafa'na ilayka, shin kana gani da za mu mika maka tambaya, ga tambaya, wa qad wajadna fil qur'an, mun samu a cikin alqur'ani a suratul baqara aya ta 43, ana aqimus salata wa atuz zakata, ku tsaye da sallah ku ba da zakka. Wa lam nara Rasulallah, ba mu taɓa ganin manzon Allah sanna lana kaifa kunna narka, inda ba mu taɓa ganin manzon Allah ba sai muka samu alƙur'ani kawai. Ba mu taɓa ganin manzon Allah ba sai ga alƙur'ani, kuma a cikin alƙur'ani Allah ya ce a tsaye da sallah a ba da zakka, zai ce kaifa kunna narka'u, shin ya za mu yi ruku'u din in ba mu taɓa ganin manzon Allah ba, ya za mu yi ruku'u? Kaifa kunna nasjudu, shin yaya za mu yi sujuda, yaya za mu yi sujuda? Kaifa kunna nu'ti zakata amwalina, ta yaya za mu ba da zakar dukiyarmu? Wa qad wajadna, ya ce wa qad kaifa nu'ti zakata amwalina, haka ne ko? Summa qala, sannan sai ya ce inna nabiyallah, haka ne, lallai annabin Allah sallallahu alaihi wasallam qala, annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce la shigara fil islam, babu auren shigar a musulunci. Wannan kuma babu shi a cikin alqur'ani. Ya ce babu shi a cikin alqur'ani. Wa shigaru, sai shi ya fassara Imran bin Hussein ya ce abin da ake nufi da ashigar, an takuna almar'atu, ita mace ta kasance alhurratu mai yanci, ita kanta ta zama maharan li ukhra, ita kanta mace ta zama sadakin wata, mace ta zama sadakin auren wata, waccan ma ta zama sadakin aurenta. Sai ya fassara takunu lirrajuli qariba, takunu lirrajuli qariba, ya zama ta mutum yana da wata mace makusanciya gare shi, mai yiwuwa yarsa ce, mai yiwuwa kanwarsa ce, yana dai da wata mace makusanciya. Fa yaqulu, sai ya gaya ma wani mutum, sai ya ce masa unkihuka, zan auren maka ita wannan, wa tankihuni bi gairi sadakin, kai ma ka auren min da yarka in baka ka bani babu sadaki. Kaga kenan kowace mace ta zama sadakin ɗayan, tunda babu maganar sadaki. Ina da ya zan baka, kai ma kana da ya ka bani. Saboda ka yarka ita ce sadakin yata, yata ita ce sadakin yarka. Kaga an yi musanye. Wannan shi ake ce ma, sai ya ce fadhalika huwa shigaru, wannan shi ake nufi da ashigar. Sai da ya faɗa mishi, sai ya ce masa fa hal tajidu hadha fil qur'an, ka samu wannan a cikin alqur'ani? Bai jira amsar shi ba, sai ya ce wala amri, na rantse da Allah, innahu fil qur'ani, yana qur'ani din. Na rantse da Allah yana alqur'ani din.
Sai ya karanta aya. Qala Allah ta'ala, Allah maɗaukaki ya faɗa a aya ta 4 a suratul nisa'i, wa atun nisa'a saduqatihinna nihla. Allah ya ce ku ba wa mata sadakinsu nihla, a matsayin kyauta. Tunda Allah ya ce ku ba wa mata sadakinsu, kaga ba zai yi kenan in baka ƴata a matsayin sadaki na ƴarka ba, ko ka bani ƴarka a matsayin sadaki na ƴata ba. Dole sai an samu sadaki a tsakanin auren. Ka duba yadda Imran bin Hussein ke ba da amsa mai ilimi a cikin nutsuwa. To wannan yana littafin Kitabul Faqih, Al-Faqih wal Mutafaqih na Al-Khatib al-Baghdadi, Allah ya masa rahama. Yanda hadisin ya zo, a lokacin da Imran bin Hussein ya faɗi wannan, Al-Hasan al-Basri ya ce fa afhamar rajulu, sai mutumin aka ƙure shi, sai aka ƙure mutumin saboda ba shi da amsa. Kuma hadisin yana littafin Al-Mu'jam al-Kabir na al-Imam Tabarani, hadisi na 369. Al-Hasan al-Basri a wannan riwayar sai ya ce, yana cewa bainama Imran bin Hussein yuhaddisu, a lokacin da Imran bin Hussein a majalisinsa yake karantar da hadisi annabiyina, game da annabinmu sallallahu alaihi wasallam, iz qala lahu rajulun, sai wani mutum ya ce, ya aba Nujayd, haddisna bil qur'ani. Ya kai baban Nujayd, ka daina karanta mana hadisi wanda Allah kaɗai ya san gaskiyansa, koyar da mu alqur'ani. Fa qala lahu Imran, sai Imran bin Husayn ya ce masa, ara'aita anta wa ashabuka, da kai da almajiranka ire-irenku, tambayan da zan muku, taqra'una alqur'ana, kuna karanta alqur'ani? Sai ya ce mar akuntum muhaddisi, to shin za ku iya bani labari, za ku iya bani amsa, kamiz zakatu fi zahabi, idan ina da zinari, tunda Allah ya ce in fitar da zakka, sai zama ina da zinari, nawa zan fitar? A wace aya za a mun bayani a cikin alqur'ani? Allah ya ce a fitar da zakka, nawa ya kamata in bayar? Wal ibli, idan ina da raƙuma, nawa zan fitar? Wal baqari, idan ina da shanu, nawa zan fitar? Wa asnafil mali, nau'ukan dukiya daban-daban, nawa zan fitar a zakkan? Gashi dai a cikin alqur'ani Allah ya ce a ba da zakka. Sai ya ce walau shahidta wa gibta antum. Thumma qala farada rasulullahi fi zakati kaza wa kaza. Yake masa bayani ce to ka kamar mu waɗanda mun ga annabi Muhammad, mun zauna da manzon Allah, ya karantar da mu, ya ce mana zakka ta sashin raƙumi kaza ne, ta sashin zinari kaza ne, ta sashin shanu kaza ne. Yana gama faɗa, faƙalar rajulu, sai mutumin ya ce, ya aba Nujayd, ya kai baban Nujaidu. Mutumin ya ce masa, a hayaita ni, ka raya ni. Kaga ya gamsu. Nan take ya ce masa, ka raya ni. Sai ya ce masa, a hayaka Allah, kai ma Allah ya raya ka. Wannan mutumin ya gaya ma Imran bin Hussein, kaga Allah ya gamsar da shi, Allah ya sa ya gamsu da bayanin sahabin Annabi Muhammad. To kuma wannan shi yake nuna maka batan su din, wato bata ce ba na ganganci ba. Domin idan mutum ya yi batan ganganci, ko da ya ga gaskiyan ba zai ɗauka ba. Batar su ba ta ganganci ba ce, ta jahilci ne da rashin kusantar mutanen ƙwarai. Domin idan baka kusanci mutanen ƙwarai ba, sai ka ɗauka hanyar bata ita ce gaskiya. To wannan dalili yasa a lokacin da ya taho majalisin, wanda ya nuna maka ai bai ma ba ma a majalisin yake ba, dama ba dan majalisin ba ne, ya taho ne sai ga ana karantarwa, shine ya ce bari ya gaya mar. Shine Al-Hasan al-Basri ya ce, fama mata zalikar rajulu, wannan mutumin bai mutu ba hatta kana min fuqaha'il muslimin, sai da aka wayi gari ya kasance cikin malaman fiqhu na garin Basra. Sai da aka wayi gari ana nuna shi da yatsa saboda ya zan cikin manyan malamai. Kaga zuciyarsa ta gyaru. Duk mutumin da Allah ya nufe shi zuciyarsa ta gyaru, to an gama. Allah maɗaukaki sai ya shirya masa al'amari. Allah ka tabbatar da mu akan gaskiya.
To hadisin bai kare ba, illa dai ya datse hadisin, amma hadisin guda ɗaya ne sai ya raba shi a wannan, sai ya kawo hadisi na 242. Wa kana yaqulu, duk wannan yana cikin wato jawabin da Imran bin Husayn yake ma wannan mutumin wanda baya son hadisin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Sai ya ce wa kana yaqul, kuma annabi ya kasance sallallahu alaihi wasallam yana cewa la jalaba, wato kada a samu ihu a lokacin sukuwa, shine la jalaba. Manzon Allah ya gaya masa habbai. Wannan hadisin ya samu shiga babuka guda biyu, la jalaba wa la janaba ya taho a babin kasuwanci, wanda mun yi magana akan zakka, mun yi magana akan shi a babin zakka, inda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa la jalaba wa la janaba fi zakati. Sannan ya taho kuma a babi na sukuwan dawakai, saboda sukuwan dawakai ya samu amincewar sunnar Annabi Muhammad. Abu shakka sukuwan dawakai abu ne mai kyau, saboda ana tafiya yaƙi a lokacin nan, kuma babban abin hawa na tafiya yaƙi shine doki a duniya gaba ɗaya. Saboda ka yasa koyan sukuwan doki yake da muhimmanci a rayuwar musulmai a wancan lokaci. To amma annabi ya yi masukuwar ƙa'ida. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi masukuwan dawakai ƙa'ida. Daga cikin ƙa'idar da annabi ya karantar da sahabbai, annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce la jalaba, kada a samu ihu a sukuwa. Manzon Allah ya hana. Idan ana sukuwa kar a yi ihu, ihun saboda zaburar da dokin da ake kansa. Wannan in ka dubi littafin Ilamul Muwaqqi'in na Ibn al-Qayyim al-Jawziyya a mujallal na 4 shafi na 247, zaka ga Ibn al-Qayyim al-Jawziyya yayi sharhi akan wannan hadisin. Yana cewa abin da annabi yake nufi da jalabu as-siyahu alal farasi fi sibaqi, as-siyahu alal farasi fi sibaqi. Idan ana sukuwan dawakai to ana yin ihu, ihun da ake yana daɗa zaburar da dokin. To annabi ya hana. Sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wala janaba, kuma babu kara doki. Janaba shine a kara doki idan ana sukuwa. Ibn al-Qayyim al-Jawziya ya ce yajnaba farsan, idan mutum yana sukuwa sai a duka bin shi da wani dokin. Fa idza a'yat farasuhu, idan wannan dokin da yake kai ya gaji, in taqala ila tilka, sai ya koma wancan dokin fil musabaqa. To annabi ya hana. Wanda waɗannan abubuwa guda biyu duk suna daga cikin tsawatarwar da manzon Allah ya masa habbai a rayuwarsa. Wannan shi ya nuna cewar shi annabi sallallahu alaihi wasallam ya tsare hakki hatta na dabbobi ba ma na mutane ba. Manzon Allah ya tsare hakki na dabbobi ba ma na mutane ba. Shi yasa ya ce firrihani. Me ake nufi da firrihani? Yana nufin almurahana, fil murahanati fi sibaqi, musabaqa. Idan aka ce almusabaqa da as-sibaq da almurahana duk ma'anarsu guda ne. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa la jalaba, babu ihu a lokacin sukuwa, wala janaba, babu kara doki a lokacin sukuwa. Shi yasa ya ce fi sibaqi, wato fir rihani. Fir rihani yana nufin fi sibaqi ma'ana fil musabaqa. To Imran bin Hussein yana karanta ma wannan abubuwan da babu su a cikin Alkur'ani, domin shi bai yarda da hadisin manzon Allah ba. Shine Imran bin Hussein yake karantar da shi abubuwan da annabi ya karantar da sahabbai waɗanda babu su a cikin Alkur'ani, kuma ya tabbata daga manzon Allah. Saboda haka idan ka ce Alkur'ani ɗaya za ka ɗauka, to babu shakka za ka yi watsi da maganganun manzon Allah masu ɗimbin yawa. Sai ce wa kana yanha anin nuhbati, kuma annabi ya kasance yana hana fashi da makami, shine annuhba, ƙwace, a ƙwace wa mutum dukiya da gangan, annabi ya hana. Ga hadisin yana Sahihu Abi Dawud, hadisi na 2581, hadisin riwayar Imran bin Hussein. Kuma ba shi kadai ba ne, akwai riwaya ta Anas bin Malik. Kamar yadda aka samu wannan hadisi, shi ma Anas bin Malik ya tabbatar annabi sallallahu alaihi wasallam ya hana. In ka dubi sharhin Sunan Abi Dawud, tunda hadisin yana Sunan Abi Dawud, in ka dubi Aunul Ma'bud, Aunul Ma'bud a mujallal na 7 shafi na 199, Shi ma ya fassara wannan hadisin kamar yanda Ibn al-Qayyim al-Jawziya ya fassara hadisin a littafin I'lamul Muwaqqi'in. A littafin Aunul Ma'bud malamin ya ce wal janabu fi sibaqi, abin da ake nufi da aljanabu idan ana sukuwa, an yujniba farasan ila farasihi. A lokacin da mutum yake sukuwa zai zama akwai wani doki wanda ba kowa a kansa, wannan dokin babu kowa a kansa, yana gefen shi, yana tafiya da shi. Alladhi sabaqa alai, yana kan wannan doki na sukuwa, wani na gefensa. Fa idza fatara al markub, kasan shi ma doki yakan gaji. Idan wannan dokin da yake sukuwa da shi ya gaji, tahawwala ila al majnub, sai ya koma kan ɗaya dokin da yake gefensa. To zaka ce me yasa annabi ya hana abubuwa biyu ɗin nan a lokacin sukuwa? Illar guda ce, it'abu dabba, wahal da dabba. Saboda wannan annabi ya ce a daina ihu. Idan ana ihu ana sukuwa, ana daɗa zaburar da doki. Zaburar da dokin nan yana iya sa dokin ya mutu. Mai yawa baka taɓa sani ba, akan samu dawakai su faɗi su mutu ana sukuwa. Ana cikin sukuwa za ga doki ya faɗi ya mutu saboda wahalar ta yi yawa. Don haka yasa a zamanin annabi sai ya hana duk abin da zai iya sa dokin ya wahala, annabi ya hana. Kuma wannan ya zo ta bayanin al-Imam al-Baghawi a littafin Sharh Sunna. Kaga ma tunda annabi ya hana a yi ihu ga doki don a zaburar da shi, to bare kuma a ba ma dokin ƙwaya don a ci gasa, wanda kuma kasan duk ana yi a yanzu. Wanda zaka ga doki an ba shi ƙwayar ya sha gudun ya fi ƙarfinsa sai ya faɗi ya mutu. To wannan babu shakka kamar take hakki ne na dabbobi. In ka dubi Sharh Sunna na al-Imam al-Baghawi a mujallar na biyu shafi na 256, al-Imam al-Baghawi ya ce bal yajibu, abin da ake wajibi ne idan za a yi sukuwa, an yorke ba farsaihima, idan mutum biyu za su yi sukuwan dawakai, to za su hau dawakan iyaka yanda za su zaburar da dokin bi tahrikin lijami, ta motsa linzami kadai, ta motsa linzami kadai, wal istihfafu bi darbi bis sauti min ghairi ijlabin bis sauti. Babu laifi don mutum ya yi amfani da dorina wanda bai tsananta ba, yana zaburar da dokin yana dukansa, wanda shi ke sa dokin ya gane kana bukatan ya ƙara tafiya, amma kar ka yi amfani da sauti. Wanda shine abin da manzon Allah ya karanta da mu. To Imran bin Hussein ya faɗi wannan, ya ce kaga wannan babu shi a cikin Alƙur'ani. Mu ci gaba har yanzu. Wa kana yanha anin nuhba, Annabi sallallahu alaihi wasallam yana hana fashi da makami. Shine ya ce wa yaqul, kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa manin tahaba, duk wanda yayi fashi da makami. In ka dubi Tuhfatul Ahwazi, dan hadisin yana Sunan Tirmizi, amma wannan riwayar bata inganta ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce manin tahaba falaysa minna, duk wanda ya fashi da makami baya tare da mu. Wanda shi ya nuna maka ƙwace na dukiya babban laifi ne a wajen Allah. Manzon Allah ya ce duk wanda ya ƙwace dukiyar musulmi, don abin da ake cewa annahabu, man akhadha ma la yajuzu akhzuhu qaharan wa jaharan, shine annuhuba. Me ake nufi da annahabu? Shine mutum ya ƙwace dukiyar wani da ƙarfi kuma da rana katau, saboda yana da ƙarfi ya nuna ƙarfi ya ƙwace dukiyar wani, ba ma da daddare ba. To sai annabi ya ce duk wanda ya yi wannan falaisa minna, baya tare da mu. Idan ku annabi ya ce baka tare da shi a nan duniya, to kaga cewa makomarka a lahira ba za ta yi kyau ba. Allah ya kare mu. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce la yantahibu mu'minun, shi mumini baya ƙwace dukiyar mutane. Kaga kenan ya raba duk mutumin da ya zama mai ƙwace dukiyar jama'a ne, to shi wannan shi da imani ba sa tare. Amma hadisin kamar da muka ce wannan riwayar tana da rauni, yana Da'ifu Sunan Ibn Majah hadisin 786. Wancan riwayar da ya kawo wa kana yanha anin nuhba, wannan gaskiya ne. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana hana mutane wato su riƙa fashi da makami, annabi ya hana saboda haramun ne. To shine da Imran ya kawo nan sai ya tambayi mutumin, Fa hal tajidu haza, shin ka samu wannan duk bayanin da na yin, yani fil Qur'an, ka samu waɗannan bayanan gaba ɗaya a cikin Alƙur'ani? Asalin ya daddatsa hadisin ne yanda riwayar hadisin ta zo, annabi sallallahu alaihi wasallam qala, annabi ya hada hadisin guda ne, amma shi sai ya daddatsa shi a littafin nan. La jalaba wala janaba wala shigara fil islam wa man intahaba nuhbatan falaysa minna. Kaga hadisin guda ne. La jalaba wala janaba wala shigara fil islam wa man intahaba nuhbatan falaysa minna. To amma in ka lura sai karkasa hadisin, ya karkasa su kamar ba hadisi ɗaya ba ne. Hadisin yana Sunan Tirmizi, babu ma ja'a fi nahyi min shiga nikahi shigar, yana Sunanun Nasa'i, babu shigar, yana Sunan Ibn Majah, babu nahyi anin nuhba. Babu shakka hadisin asalinsa yanda Imran bin Hussein ya ruwaito ya inganta daga Annabi Muhammad, kamar wannan riwaya da na karanta, la jalaba wala janaba wala shigara fil islam wa man intahaba nuhbatan falaysa minna. Zaka gan shi a Sahihu Tirmizi hadisi na 1123, kuma zaka gan shi a Sahihun Nasa'i hadisi na 3335. Babu shakka babu mashirmata a cikin ɗariƙu da aka samu na musulunci kamar mutanen da suka ƙi hadisin manzon Allah. In kana neman mashirmata babu kamar su. Dalili kuwa saboda Alƙur'ani ba shi da garkuwa kamar hadisin manzon Allah. Meye garkuwan Alƙur'ani? Da wani zai tambaye ka meye garkuwa ga Alƙur'ani a duniya a yau, zaka ce hadisin manzon Allah. In ka ɗauke hadisi, wallahi Alƙur'ani ba shi da garkuwa. Garkuwan abin da muke nufi, abin da ke tabbatar da gaskiyansa. Babu shakka Allah ya alƙawari zai kare Alƙur'ani har tashin kiyama. Amma da me? Ai Allah yana da sababi. Da wani sababi Allah ya kare Alƙur'ani har zuwa yau? Sababin kariya ga Alƙur'ani shine sunnar Annabi Muhammad. Allah ya alƙawari zai tsare Alƙur'ani, ƙarya ba za ta zo ta gaban shi ba, ba za ta zo ta bayan shi ba har tashin kiyama. Ya yi alƙawari. Idan Allah ya alƙawari zai baka kuɗi, ba hannu da hannu zai baka ba, ai sababi ne. Meye sababin kariyan Allah ga Alƙur'ani zuwa yau? Sunnar Manzon Allah ce. Ta inda zai gane, sai ka ɗauko mai jarida, ka ɗauko mai Alƙur'ani ka bashi. Wanne ne Alƙur'ani? Ya ce gashi. Ya ce gaya min yanda zan gamsu cewa wannan Alƙur'anin daga Allah ne. Ba shi da inda zai baka bayani. Ta inda za ka samu hujjan wannan littafin shine Alƙur'ani, sai ka dawo ga hadisin manzon Allah. Saboda kowace sura ta Alƙur'ani akwai bayanin ta a hadisin manzon Allah. Saboda haka idan mutum ya kawo mana Alƙur'ani a yau ya ce ga wani littafi an ce Ƙur'ani ne, ta inda za mu gane ba Alƙur'ani ba ne sai mun koma hadisin Annabi Muhammad. Tun daga Fatiha har zuwa Nasi, kowace sura akwai bayanin ta a hadisin manzon Allah. Amma idan aka samu wannan tsarin da ka kawo babu shi, ya ce to a ƙarya ne saboda ba mu samu bayani daga sahabban manzon Allah ba. Amma idan kana riƙe da Alƙur'ani yau aka ce meye hujjarka wannan littafin na Allah ne, ba inda zaka faɗa. Don shekara 1400 zuwa yau zaka ce eh to na sayo a kasuwa, to ka sayo a kasuwa kuma ya isa a ce wannan na Allah ne? Ka gaya mana yadda za mu gamsu Alƙur'ani daga Allah ne, wallahi sai an koma sunnar Annabi Muhammad. Saboda haka ce ku nemo Sahihul Bukhari, ku nemo Sahihu Muslim, don kowane littafin hadisi akwai bayani, har ma da tafsiri. Zaka ga kowace aya ga bayani, ya ce to kaga nan gashi kuma gashi mun gani. Fatiha ga bayanin, har ma ga falalanta, ga ma yanda ake karanta ta a sallah. Kaga kenan hadisin manzon Allah sai ya zama garkuwa ga Alƙur'ani. Amma idan ba haka ba, idan mutum ya ce bai yarda da hadisin manzon Allah ba, ka ce kana son ya baka hujjar wannan Alƙur'anin na hannunsa shine annabi ya zo da shi, wallahi bai da hujjarsa. Illa dai ya ce maka shi dai ya sayo a shago. Bai da wata hujjar da za ta nuna wannan littafin daga Allah ne. To don haka yasa hadisin Annabi Muhammad Babu shakka gata ne ga Alƙur'ani, kuma shi kansa Allah ya faɗa mana a cikin Alƙur'ani, ya tabbatar mana ya saukar da littafi, amma mai bayanin littafin shine manzon Allah. Allah ka samu iya gaskanta shi. Mu je hadisi na gaba. Haddasana qala wa haddasana Abu Shaykh, haddasana Muhammad bin Sahl at-Tamimi, haddasana Abdullah bin Umar, haddasana Rawh bin Ubada al-Qaisi, Rawh bin Ubadata al-Qaisi, haddasana Hammad bin Salama al-Basri. Shi ma Hammad bin Salama yana daga cikin manyan malamai da suka zauna a Basra. Ya ɗauko hadisin nan an Ali bin Zaidin al-Qurashi. Ali bin Zaidin ya ba da labari, har yanzu dai labarin Imran bin Hussein, babban malamin Basra, Allah ya ƙara masa yarda. Ya ce, kana Imran bin Hussein, Imran bin Hussein ya kasance yuhaddisu an Rasulillah, yana ba da labari game da hadisan manzon Allah. Faƙala rajulun, sai wani mutum ya ce, da'ana min hadhihi al-ahadis, da Allah ka bar mu da ka raba mu da waɗannan hadisai, wa haddisna anil qur'ani, ka ba mu labari game da alqur'ani, ka daina ba mu labari game da hadisan manzon Allah. Faqadiba Imran, sai Imran bin Husayn ya fusata. Wa qala, ya ce, wai haka kai cogare ka, amarana Allah fil qur'ani an hujja, Allah ya mana umarni a cikin alqur'ani mu je aikin hajji. Fa hal tajid fil qur'an, ko shin a cikin alqur'anin ka samu bayani yanda ake aikin hajji? Babu bayani, babu bayani. Shine yake tambayansa, ko ka samu a cikin alqur'ani an natufa sab'an bil baiti, in mun je ɗakin Ka'aba mu yi ɗawafi sau bakwai, akwai gurin a cikin Alƙur'ani? Wasafa wal marwa, mu zagaye tsakanin Safa da Marwa kaza wa kaza, sau kaza da kaza. Ƙala, sai mutum ya ce la, babu bayaninsa a cikin Alƙur'ani. Ƙala, sai ya ce, faraballahu azza wa jalla alaina khamsa salawatin, Allah ya farlanta mana salloli guda biyar. Fa hal tajidu an nusalli al-asr arba'an, ko ka samu a cikin Alkur'ani an ce mai la'asar sau huɗu? Wa adadin salawati, adadin sallolin a rana a ce sau biyar ɗin, shi ma baya cikin Alkur'ani, adadin sallolin da siffan sallolin. Ƙala ya ce, wa amarana biz zakati, kuma Allah ya mana umarni mu fidda zakka. Fa hal tajidu fil qur'an, fa hal tajidu min kulli 40 dirhaman kaza, ko ka samu an ce duk inda mutum ya tara sulan azurfa 40 zai ba da kaza? Ya dinga masa tambayoyi hatta zakara lahu sadaqatal ibli, har sai da ya ambaci zakan raƙuma, wal ganami, da zakkan awakai, wal baqar, da zakkan shanu. Kala, sai mutum ya ce la, babu. Kala, sai ya ce fa innaha sunna. Ya ce to wannan shine sunna, bayanin alqur'ani. Ashe bayanin alqur'ani shine sunnar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Mu ci gaba. Kala ya ce wa haddathana Abu Shaykh, haddathana Abdullah bin Khalid, haddathana Muhammad bin Ali as-Sa'igi, haddathana Rasamatu bin Mu'adh, haddathana Samitu, wannan littafin yasa Rasama, Samitu bin Mu'az qala. Wancan riwaya ta Al-Hasan al-Basri, wannan kuma ya kawo mana riwayar Hammadu bin Salama, wanda ya kawo ta bayanin malaminsa Ali bin Zaidin al-Qurashi, wanda yake ba da labarin Imran bin Hussein majalisinsa. To wannan kuma har yanzu wata riwaya ce. Ya ce ƙara'ana ala Abi Qurra, mun karanta hadisi wajen Abu Qurra, shine Musa bin Tariq az-Zubaidi. Musa bin Tariq az-Zubaidi shi ake kira Abu Qurra. Qala, ya ce sami'tu Ibn Abi Rawadin, ya ji Ibn Abi Rawad, ana ce masa Abdul Aziz, ya kula yana cewa unzila al-Qur'an, an saukar da al-Qur'ani, fa nazalat fihi jumalul umuri, Abinda ya sauka a cikin Alqur'ani din, an dunkula al'amura a cikin Alqur'ani, ba a warware su ba. Wa fassarathu sunnatu, amma ita sunna ita ta warware. Saboda haka bayanai da suka zo a cikin Alqur'ani a dunkule ne, amma sunna ita ta warware, ta yi bayani filla-filla. Sai ya ba da misali. Ya Allah azza wa jalla, Allah mabuwayi mai ɗaukaka yana cewa aqimus salata, wannan yana Suratul Baqara wurare da yawa. In ka dubi Suratul Baqara aya ta 110, Allah ya ce ku tsai da sallah. Kaga wannan a dunkule ne, ku tsai da sallah a dunkule ne, bayanin yadda za a tsaye da sallah baya cikin Alqur'ani. Yace wa fassarati sunnatu, amma ita sunnar Annabi ita ce ta fassara mana hududaha, iyakoki na sallolin, wa ruku'aha, wato da kuma ruku'in sallolin, wa sujudaha, da sujudar sallolin. Yan iyakoki da yake nufi kaman wato ƙa'ida ta sallah, misali sai kayi tsarki, sai kayi alwala, sai ka fuskanci alƙibla, duk wannan kaga sai ka dawo ga sunnar Manzon Allah, da yanda za a yi ruku'u, da yanda za a yi sujuda, wa ma yuqalu fiha, da abin da ma za a faɗa a cikin sallar. Wa qala, Allah ya ce wa atu zakata, ku ba da zakka. Kaga na a dunkule ne, ya za a ba da zakka? Sai an dawo ga sunnar Manzon Allah. Thumma fassarat sunnatu ma qala, sai sunnar Manzon Allah ta fassara abin da Allah ya faɗa fil ibli wal baqari wal ganami, abin da ya shafi raƙuma, abin da ya shafi shanu da awakai. Walam yufassir zalika alquran, shi Alqur'ani bai fassara waɗannan ba. Alqur'ani bai fassara waɗannan ba. Wa ya fassara? Sunnar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Wa qad jaa fil Qur'an, kuma bayani ya taho a cikin Alqur'ani, min jumali talaqi, abin da ya shafi saki, amma a dunkule, bayanin sakin aure. Ma lam yufassar alquran, lam yufassir alquran kullama fihi, Alqur'ani bai fassara abin da ya shafi saki gaba ɗaya ba. Wa fassaratu sunna, amma sunnar Manzon Allah ita ta fassara. Wa ja'a fil Qur'an, bayani ya zo a cikin Alqur'ani, min jumalil hajji, abin da ya shafi bayani a dunkule game da hajji, wal umra, da umra, ma lam yufassir kullama fihi alquran, ya zamanto Alqur'ani bai fassara duk abin da ya taho da bayani a kansa ba. Wa fassaratu sunna, illa dai sunnar Manzon Allah ita ce ta fassara din. To sai ya ce ba su kadai ba, wal jihadu, haka nan jihadi bayanin sa zo a cikin Alqur'ani, wasiyamu, haka nan azumi shi ma bayanin sa ya zo a cikin Alqur'ani. Yace ka misali, wato duk misali guda ne. Wa kullu ma lam yufassir alquran, duk abin da Alqur'ani bai fassara ba, min ma fihi, wanda bayanin ya zo a ciki a dunkule, fassaratu sunna, sai ka samu sunnar Manzon Allah ita ta fassara. Ashe kaga kenan dole sai ka hada biyu sannan zaka fahimci addinin Musulunci. Shine sai ya ce qala Ibnu Abi Rawadin, Ibnu Abi Rawad ya ce wa hadhihi al-usul kulliha, waɗannan wato asali ne gaba ɗaya, min usulid din, wanda ya shafi asalin addini, wa ma'alimihi, da kuma shari'a ta addinin Musulunci. Walam yastaghni ad-din bil Qur'an, addini baya wadatuwa da Alqur'ani, an ma'rifati sunna, cewa a bar sanin sunna. Walam yastaghni bis sunna, addini baya wadatuwa da sunna, an ma'rifatil Qur'an, cewa a bar sanin Alqur'ani. Kaga dole sai an hada Alqur'ani da sunnar Manzon Allah sannan a fahimci addinin Musulunci. Idan ka ɗauki guda ka ƙi ɗaukan ɗayan, to babu shakka mutum zai shiga halaka. Wannan zaka ga labarai da aka samu daga Al-Hasan al-Basri, zaka same shi a Ibn Battah a littafinsa Kitabul Ibanatul Kubra, al-Ibana an Shari'atul Furqatin Najiya. Ibn Battah ya kawo hadisan Al-Hasan al-Basri, za gani a hadisi na 66 akwai Kitabul Iman, ya kawo hadisin bitulihi, ya kawo shi kuma A wannan kitabu sunna zaka gan shi hadisi na 65 har zuwa 67. Al-Imam al-Ajurri shi ma ya kawo. In ka dubi Ibn Battah, shekararsa 1057 rabonsa da duniya. Mai littafin Kitabul Ibana, shekara 1057 daga lokacin mutuwarsa, littafin shi yana nan. In ka dubi littafin al-Imam al-Ajurri, Kitabu Shari'a, al-Imam al-Ajurri shekararsa 1084 rabonsa da duniya, yana Kitabu Shari'a, mujallar na farko, shafin 417. Ga al-Imam al-Hakim ya kawo, yana Kitabul Mustadrak. Sannan Ibn Abdul Barri ya kawo shi ma Jami'u Bayanil Ilmi wa Fadlihi, wanda shi ya nuna maka littafan aqida suna ɗauke da amsa game da kowace matsala, sai dai in baka nema ba. Amma da ka bincike su zaka ga bayanai daban-daban da aka samu daga sahabban Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam na salaf da suka yi game da wannan matsala. Akwai hadisai da aka samu da yawa daga Imran bin Hussein game da abin da ya shafi matsayin hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Illa dai za mu takaita ga riwayar da aka samu tana Sahihu Muslim, yana babu Shu'abul Iman, hadisi na 37, tana hadisin sananne, hadisin Imran bin Hussein, labarin Abu Sawar al-Anbari al-Basri, shi ma dai malamin Basra ne, shi ya ba da labarin majalisin Imran bin Hussein. Kaga bayan labarin Al-Hassan al-Basri da yake shi ma yana cikin almajiran Imran bin Hussein, daga cikin waɗanda ke majalisin, ke halartar majalisinsa, akwai Abu Sawar al-Anbari, sunansa kenan Abu Sawar al-Anbari al-Basri. Ya ba da labarin Imran bin Hussein ya ce haddisu an nabi, akwai ranar da aka zo majalisi, sai Imran bin Hussein ya ce ƙalan nabiyyu sallallahu alaihi wasallam, annabi ya ce alhaya'u la ya'ti illa bi khairin, kunya ba ta zuwa da komai sai alkhairi. Wanda zaka ga hadisin a littafai da yawa, hadisin Imran bin Hussein. Imran bin Hussein ya ce annabi ya ce kunya ba ta zuwa da komai sai alkhairi. To akwai wani malami a majalisin ana ce masa Bushairu bin Ka'bin al-Himyari, sai ya ce ma Imran bin Hussein innahu maktubun fil hikma, akwai littafin da muka karanta, littafin hikima. Ka san akan samu littafai na tatsuniya, ko a ce maka ga wani littafi zai karantar da kai hikimar rayuwa, domin akwai irin waɗannan littafan har yanzu, a ce ma ai ga karin magana, an samu karin magana ko kuma wani babban mutum ya taɓa cewa kaza. Ya ce mun karanta a littafin hikima anna minhu waqaran wa minhu sakina, ita kunya ba iri ɗaya bace. A yanda bayani ya zo a littafin hikima, kunya ba iri ɗaya bace, ba shakka akwai kunya mai kyau akwai. Sai Imran bin Hussein ya ce uhaddisuka an rasulillah, ina fa baka labari game da manzon Allah, wa tuhaddisuni an suhufika, sannan kana ban labari game da wasu warkokinka. Ashe kaga maganar manzon Allah ta fi ƙarfin wata warka. To ba a haɗa maganar annabi da maganar wani malami, maganar manzon Allah ta fi ƙarfi a haɗa ta da wani. To wannan misalinsa ne, shi ma ba shi kaɗai ba ne. Akwai Abu Qatadatul Ansari, Abu Qatada, akwai Abu Qatada wanda shi ma ya ba da labari, yana cewa kunna inda Imran bin Hussein fi rahtin, muna cikin wata jama'a da ke tare da Imran bin Hussein, wa fina Bushair bin Ka'ab, muna tare da wannan dai mai tambayan Bushair bin Ka'ab, yana lizimtar majalisin Imran bin Hussein, yana yawan zuwa. Ranar da ya taho, Imran bin Hussein sai ya kawo riwaya ta biyu na hadisin manzon Allah. Wancan riwaya ta farko, alhaya'u la ya'ti illa bi khair. A wannan lokaci kuma sai kawo riwaya ta biyu, alhaya'u khairun kulluhu, alhaya'u khairun kulluhu, ita kunya alkhairi ne gaba ɗayanta, inji Annabi Muhammad. Kunya gaba ɗayanta alkhairi ne. Sai Bushair bin Ka'ab ɗin nan ya sake yin cikas ga Imran bin Hussein, Yace inna lanajidu fi ba'd al-kutub aw al-hikma. Malam, na gaya maka ranan mun samu akwai bayanin da ya tawo a littafin hikima, minhu sakina wa waqara wa minhu da'fun. Ba shakka kunya akwai mai kyau, akwai mara kyau. Kaga shi Imran bin Hussein yana cewa annabi ya ce kunya alkhairi ne gaba ɗayanta, sai ke kawo maganar wani malami ko fahimtar wani mutum akan cewa kunyar akwai mai kyau, akwai mara kyau. Shine sai Abu Qatada ya ce fagadiba Imran hatta ihmarrata ainahu. Imran bin Hussein ya fusata sai da idanunsa suka zama jajaye. Ka duba akan hadisin manzon Allah guda ɗaya, sahabin Annabi Muhammad ya fusata sai da launin idanunsa suka canza. Wa qala, sai ya ce ala ara uhaddisuka an rasulillah, ashe ba na sake ganin kai ne nake gaya maka hadisin manzon Allah, wato aridu fi, kana kawo min cikas. Fa aada Imran al-hadis, Imran bin Hussein sai ya sake hadisin, ya sake karanta wannan hadisin, ya ce annabi ya ce alhaya'u khairun kullu, kunya alkhairi ne gaba ɗayanta. Sai Bushairun ne ya sake tankawa. Ai Imran bin Hussein idanun suka ƙara jajaye, ya sake fusata. To sai sauran almajirai suka fara bawa malam haƙuri. Shi Imran bin Hussein ya ɗauka wannan shi ma maƙiyin hadisin manzon Allah ne. To sai Abu Qatada yake cewa fama zilna naqulu fihi innahu minna ya aba Nujaydin. Gafarta malam, wannan ɗalibi ne yana cikin mu ɗalibai masu neman ilimin hadisi. Innahu la ba'sa bihi, babu laifi game da halinsa, wato ba wani mai aƙidar biɗa ba ne, ba mai ƙin hadisin manzon Allah ba ne. Sai da aka kwantar da hankalinsa kafin nan ya kyala wannan mutum. Kaga wannan akan hadisi ɗaya yanda sahabi yake tunzura, Allah ka samu iya koyi da su. To wannan shi yake nuna maka misalin yanda sahabban annabi suke girmama sunnar annabi Muhammad. Babu shakka zaka ga misalai a hadisai da yawa. Saboda haka yasa malaman da suka rubuta, kamar misali Ibn Abdul Barri da ya littafin karantar da ilimi, Jami'u Bayanil Ilmi wa Fadlihi sunan littafin. Saboda haka a littafin ya yi magana game da ilimi, asalin ilimi, da bayani abin da ya shafi darajar ayoyin Alkur'ani da hadisin manzon Allah. Sai ya kawo misalin sahabban annabi Muhammad. In ka dubi mujallar nabi zaka gani Jami'u Bayanil Ilmi littafi ne da ana samun sa, zaka ga irin misalai da ya kawo. Haka nan Khatibul Baghdadi shi ma a littafin Al-Faqih wal Mutafaqqih ya rubuta shi ne musamman saboda ya nuna maka yanda salaf suka turje ta wajen riko da sunnar Manzon Allah. Al-Imam an-Nawawi yana sharhin wannan hadisin, dan mun ce riwayar al-Imam Muslim ce, tana babu Shu'abul Iman, hadisi na 37. Duk waɗannan hadisai ne da al-Imam Muslim ya fara kawo su a farkon littafi saboda ya gyara maka tunaninka game da maganar manzon Allah. Ba wai kawai ya tara hadisi a wuri guda ba ne, sai da ya tsara su. Farko kafin ka karanta littafin ka sani maganar annabi daban ce. Maganar manzon Allah ta fi ƙarfin maganar wani ɗan adam, ta fi ƙarfin maganar ɗan adam. Saboda haka yasa ya kakkawo misalin yadda sahabban annabi suke girmama maganar manzon Allah. To da yake sharhi sai ya ce wa amma inkaru Imran bin Hussein, me yasa Imran bin Hussein yake inkari ga wannan ɗalibi nashi? Falikaunihi qala minhu da'fun ba'da sama'ihi qaulin nabi sallallahu alaihi wasallam. Ai abin da yasa Imran ransa ya ɓaci saboda ya faɗi hadisi, wannan mutumin sai ya kawo maganar da take akasin hadisin. Annabi ya ce kunya alkhairi ne gaba ɗayanta, to sai kawo wata magana take nuna ai kunya iri biyu ne, akwai kunya mai kyau, akwai mara kyau. Kaga kamar kana cin gyaran manzon Allah ne, kamar yana cin gyaran annabi sallallahu alaihi wasallam. Wa ma'ana tu'aridu ta'ati bi kalamin fi muqabalatihi, wanda shi yake nuna ba daidai ba ne a ce maka ga hadisin manzon Allah sai ka kawo wata magana da za ta yi karo da wannan hadisi, ba daidai ba ne. Wa ta'taridu bima yukhalifuhu wa qawluhum, saboda haka sai almajiran Al-Hasan al-Basri suke ta bashi haƙuri, suna cewa innahu minna, Ai malam wannan yana tare da mu Ahlus sunna, la ba'sa bihi, babu laifi, aqidarsa ta ƙwarai ce. Ma'ana laysa huwa mimman yuttahamu bi nifaqin aw zandaka aw bid'a. Suna ta bama Al-Hasan, Imran bin Husayn, suna bashi haƙuri, suna nuna masa cewa shi wannan almajirin Bushairu bin Ka'abin baya cikin mutanen da suke da munafinci, baya cikin mutanen da wato suke da aqidar bid'a aw gairiha mimma yukhalifu bihi ahlal istiqama. Don haka in ka dubi ma Ibn al-Qayyim al-Jawziya sharhin da ya ma wannan hadisin a littafin sa Miftahu Daris Sa'ada, cewar Annabi sallallahu alaihi wasallam al-haya'u khairun kulluhu, ita kunya alkhairi ne gaba ɗayanta. Sai Ibn al-Qayyim al-Jawziya ya ɗauki wannan maganan ya dinga fiɗa a kanta, yana bayanin ta filla filla don ka gane kunya alkhairi ne, kamar yadda Annabi ya faɗa kulluhu, dukkan kunya alkhairi ne. Shine sai Ibn Qayyim ya ce faman la haya alahu laysa ma'ahu min al-insaniyya illa al-lahm wad-dam. Duk mutumin da ba shi da kunya, to idan ma ana maganar dan adam, to shi ana sa shi ne a cikin mutane saboda yana da tsoka da jini illa iyaka. Wato yana nuna maka kunya ita ke tabbatar da kai dan adam ne. Kama annahu laysa ma'ahu min alkhairi shay'un. Saboda haka duk mutumin da aka ce maka ba shi da kunya, to Annabi ya ce kar ma ka yi tsammanin alkhairi a gurinsa. Allah ka tsare mu. Walaula hadha alkhuluq lam yuqarrab dayfu. Ibn al-Qayyim Jawziya ya ce in ba dan hali na kunya ba, ba za a yi liyafa ga bako ba, walam yuwaffa bil wa'di, ba za a cika alkawari ba, walam tu'adda al amana, ba za a ba da amana ba. In ka ba mutum amana ba zai mayar maka ba, saboda me? Ba shi da kunya. Walam tuqda li ahadin haja, ba za a biya wa mutum buƙata ba. Zaka ga mutum ya same ka ina da damuwa, ko dan kunya sai kai mar. Wala taharra ar-rajulu al-jamila fa asarahu, da babu mutumin da ke neman halin kirki bare yayi koyi da shi. Walal qabiha fa yatajannabahu, ba za a samu mutumin da ke ƙoƙarin sanin sharri ba bare ya nisance shi. Wala sutura lahu aura, in banda kunya da tsirara muke tafiya a duniya. Walam tana'a min fahisha, in banda kunya da duk inda mutum ya ga dama zai lalata da mace, ko a titi ko a ina. Wa kasirun minan nasi, Ibn al-Qayyim Jawziya ya ce mutane da yawa laula al-haya alladhi fihi lam yu'addi shay'an min al-umuri al-muftarada alayhi. Abinda ma Allah ya ce farilla ne, wani wallahi saboda kunya yake yin farilla. Zaka ga wani yana zuwa sallah ba dan yana sallan ba, sai dan tsoron kar a ce wani fa mutumin banza ne, amma a zuciyarsa ba wai dan yana tsoron Allah ba ne. Ashe kaga kunya tana sa mutum yayi abu mai kyau ko da baya son shi. Saboda haka ita kunya ita ce ta gyara duniya. Kaga shine abin da Annabi ya faɗa, ya ce gaba ɗaya kunya alkhairi ne. To sai wannan almajirin ya kawo cikas a kai wannan misali da Imran bin Husayn. To akwai kuma bayanin Ibn Qudama wanda ya zo a littafin Al-Mughni, yana mujallar 9 shafi na 39, bayan wucewan sahabban Annabi Muhammad aka yi zamanin Umar bin Abdulaziz, yana cikin tabi'ai. Umar bin Abdulaziz, Allah ya masa rahama, yana cikin tabi'ai, yana cikin jikokin Sayyidina Umar, yana cikin waɗanda suka yi mulki na adalci waɗanda ake misali da su. An haife shi bayan rasuwar Annabi da shekara 51, kaga kenan zamaninsa yana kusa da na manzon Allah. Bayan rasuwar manzon Allah da shekara 51 ka haife shi. To ana nan da yake ya mulki duniya a lokacinsa babu wani mai ƙarfin da ya fi shi, ya zama halifa. Fakana ruyan anna rusula al-khawarij ja'u, sai aka samu tawaga guda na al-khawarij, domin a wancan zamani al-khawarij su ne suke da aƙidar inkarin hadisin manzon Allah, al-khawarij. Da sai aka samu waɗanda suka yi tawaga musamman suka zo ga Umar bin Abdulaziz, wanda shi ne shugaban musulman duniya gaba ɗaya. To da suka zo suka samu ganin shi, Kuma saboda rashin kunya suka bayyana abubuwan da ba su yadda da shi game da sunna ba, ba su yadda ba. Fakana min jumlati ma abu alai, daga cikin abubuwan da ba su yadda da shi ba akwai arrajimu, idan mutum ya yi zina a jefe shi. Suna cewa laisa fi kitabillahi illa aljaldu, ai abin da ya zo a Qur'ani shine ai bulala, babu jifan mazinaci. Kaga kenan sun yadda da Alqur'ani banda hadisin manzon Allah. Wa qalu, suka ce alhaibu awjabtum alaiha qada as-sawmi duna salati. Kun ce idan mace ta gama haila za ta biya azumi amma ba za ta biya sallah ba. Wa salatu aukad, ai sallah ta yi azumi ƙarfi, ya za a ce ba za a biya wanda ya fi ƙarfi ba, a biya wanda ya fi rauni? Kaga kenan an koma aiki da hankali ai ta wajen tunani game da shari'ar Allah. Sai Umar bin Abdulaziz ya ce wa antum la ta'khuduna illa bima fi kitabillah, wato ku ba za ku ɗauki komai ba sai abin da ya zo a cikin Alqur'ani. Qalu, suka ce na'am, kware kuwa, duk abin da baya cikin Alqur'ani mu ba mu yadda da shi ba. Ashe kaga aqida ta kin hadisin manzon Allah ba yau ta fara ba, aqida ce ta al-khawarij waɗanda suka kashe Sayyidina Ali bin Abi Talib, Allah ya kara masa yarda. Don haka sun daɗe, kuma tun a zamanin sahabbai suna da rai aka samu waɗanda suka yi taraddi gare su har zuwa ga zamanin tabi'ai. Umar bin Abdulaziz ya ce ku ba ku yadda da komai ba sai na Alƙur'ani? Suka ce eh, ba mu yadda ba. Kala, sai ya ce fa akhbiruni adada salawatil mafrudati, kamar yanda Imran bin Husayn wancan yake wancan bayani, to haka shi ma Umar bin Abdulaziz ya ce ina so ku bani labarin adadin sallolin farilla guda nawa ne, wa adadi arkaniha, menene rukunin sallah, wa raka'atiha, nawa ne yawan raka'o'in sallah, wa mawaqitiha, ina ne lokutan sallah. Waɗannan ina so ku gaya mun, aina tajidunahu fi kitabillahi ta'ala, ina za mu gani a cikin littafin Allah. Wannan bayanin Ibnu Qudama ne, yana ba da misali na al-khawarij wanda yana cikin littafinsa al-Mughni, yana mujallal 9 shafin 39. Umar bin Abdulaziz ya ce a ina za mu samu bayani, aina tajidunahu fi kitabillahi ta'ala? Kuma ba a tsaya haka ba, wa akhbiruni amma tajibu zakatu fihi, me da me na dukiya aka wajabta mana cire zakka, don ba kowace dukiya ce aka ce za a yi mata zakka ba, wani jinsin dukiya ne ake ma zakka, wa maqadiriha, nawa ne kuma kimar abin da ake cirewa a wannan dukiyar, wa nusubiha, nisabin dukiyar, nisabin dukiya, ta ina za mu ga bayaninsa a cikin Alƙur'ani. Umar bin Abdulaziz da ya gaya musu, da yake wannan shine karon farko, ba sai tunanin Umar zai musu irin waɗannan tambayoyi ba, sai suka ce anzirna, muna so ka ba mu kwana ɗaya, za mu je mu yi nazari, za mu yi nazari. To kaga kenan dama can ashe ba su da karatun. Faraja'u yawmahum zalika, sai suka koma a wannan ranan suka yi ta tunani da binciken malamansu, falam yajidu shay'an mimma sa'alahum anhu. Duk abubuwan nan da Umar bin Abdulaziz ya tambaye su ba su samu amsa ɗaya fil Qur'ani, a cikin Alqur'ani ba. To washe gari suka dawo, faqalu, da suka zo suka ce lam najidhu fil Qur'an, wallahi dai shugaba duk waɗannan tambayoyin babu amsan su a Qur'ani. Sai Umar ya ce fa kaifa zahabtum ilaihi, ta aini na ga kuna sallah sau biyar, wai ina kuka samu dalilin biyar ake yi, tun daga shi dai baya cikin Alqur'ani? Kalu, sai suka ce li annan nabiyya fa'alahu, saboda annabi yayi, wa fa'alahu almuslimuna ba'dahu, kuma bayan annabi yayi, duk da yake ba mu yi zamani da shi ba, ai musulmai da suka yi zamani da annabi sun ga yanda yayi, bayan annabi ya tafi suka koya mana baya, waɗannan na baya suka koya mana baya, har mu ma muka koya. Wa amara annabiyyu bi qada'i sawmi duna salati wa fa'ala zalika nisa'uhu wa ashabuhu. Wannan yasa Umar bin Abdulaziz yake ba su amsa, ya ce to tunda har kun ga ku yadda babu shi a cikin Alqur'ani, amma kun yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya aikata, fa qala lahum fakadhalika ar-rajmu, Sai ya ce to haka magana jifan mazinaci babu shi a cikin Alƙur'ani, amma annabi yayi. Wa qada'us sawmi, cewa mace in ta yi haila za ta biya azumi, fa inna nabiyya, babu shakka ya tabbata a zamanin annabi sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka in kuka dubi tarihi, fa inna nabiyya rajama, annabi ya jefe mazinaci, wa rajama khulafa'uhu ba'dahu wal muslimun. Bayan annabi ya rasu, halifofi da suka zo a bayansa su ma sun jefa mazinata. Wa amara annabi bi qada'i sawmi duna salati, annabi ya yi umarni ga mace in tana haila, in ta gama haila za ta rama azumi, amma ba za ta rama sallah ba. Wa fa'ala zalika nisa'uhu, shi kansa manzon Allah matansa haka suka yi, wa nisa'u ashabihi, da matan sahabbansa. Idza sabata hadha, ya ce saboda haka wato duk mutumin da ya bar hujja ta sunnar annabi Muhammad, to babu shakka sai ya koma kame-kame, dan ba zai taba samun abin da zai gamsar da shi game da bayanin Alkur'ani ba, sai ya dawo ga karantarwar manzon Allah. Wannan duk bayanin Umar bin Abdulaziz ne, da yake shi kansa malami ne, Allah ya ƙara masa rahama. Akwai Ayyuba Sakhtiyani, wanda shi ma yana cikin malaman farko, yana ba da labari, inna rajulan qala li Mutarrif bin Abdullah bin Shikhir. Daga cikin almajiran Imran bin Hussein akwai Al-Mutarrif bin Abdullah, wanda ya ruwaito majalisin Imran bin Hussein. To shi kansa Al-Mutarrif bin Abdullah ibn Shikhir, wanda tabi'i ne, a majalisinsa sai ga wani ya taho, shi ma ya gaya mar irin abin da ya gani a majalisin Imran bin Hussein. Wani ya zo ya ce, la tuhaddisuna illa bil Qur'an, kar ku dinga karantar da mu sai Alqur'ani kadai. Sai Mutarrif ya ce masa, wallahi ma nuridu bil Qur'ani badalan. Ya ce kai, babu shakka gaskiya ka faɗa, ka gan mu ba ma san a ce muna da musanyan Alqur'ani, ba mu da littafin da ya fi Alqur'ani, walakin abin amma ƙoƙarin da kaga muna yi a majalisin nan, nuridu man huwa a'lamu bil Qur'ani minna, ƙoƙarinmu shine mu samu bayanin wanda ya fi mu sanin Alƙur'ani. Kaga kenan idan kana son Alƙur'ani, ka nemi bayanin wanda ya fi ka sanin Alƙur'ani. Wa ya fi ka sanin Alƙur'ani? Annabi Muhammad. To kaga kenan idan ana karanta hadisin manzon Allah, kar ka ɗauka wai watsi aka yi da Ƙur'ani, fassara Alƙur'ani ake yi, domin aikin Annabi Muhammad kenan. Babu wanda ya san Alƙur'ani kamar manzon Allah. Wallahi duk waɗannan bayanan zaka gansu a littafin Ibn Abdul Barri, kitab Jami'u Bayanil Ilmi wa Fadlihi, zaka gani a mujallar na biyu ya kawo su daban-daban. Kuma littafin farko mafi daɗewa wanda aka rubuta saboda a nuna maka darajar sunnar Annabi Muhammad shine littafin al-Imam Shafi'i, wanda ake kira Kitabur Risala. Al-Imam Shafi'i ya rubuta wannan littafin saboda me? Saboda ya datse matsaloli da suka shafi ma aqida ta inkarin sunnar Annabi Muhammad. In ana maganan wani littafi ya fi daɗewa daga cikin littafai da suka bayyana darajar sunnar Annabi, ka ba da amsa Kitabun Risala na al-Imam Shafi'i. Bayan al-Imam Shafi'i ya rubuta wannan littafin, sannan al-Imam Ahmad bin Hanbal ya rubuta littafin da ake kira Ta'atur Rasuli. Ta'atur Rasuli, al-Imam Ahmad bin Hanbal. Amma al-Imam Shafi'i ya riga shi rubuta littafin. Kuma Ibn al-Qayyim al-Jawziyya duk ya kawo su, ya zo da bayaninsu a littafin Ilamul Muwaqqi'in, yana mujallal na biyu shafi na 290, wanda ya kawo bayani wanda ke gamsarwa game da raddi ga wanda ke kafa hujja da zahirin Alkur'ani fi mu'arabati sunnati Rasulillah, yana kawo cikas ga sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Akwai malamin da ake kira Muhammad bin Nasr al-Marwazi, Muhammad bin Nasrin al-Marwazi, shi ma yana cikin malaman sunna na farko. Yana magana game da almasu al-khufai, shafan huffi, shafan huffi. Sai ya ce man ankara zalika, wanda ya ce ba za a shafa huffi ba, lazimahu inkaru jami'i ma zakarna min sudan. Da zaran ka ce ba za a shafa huffi ba, to duk wani hadisi da aka kawo game da sunnonin manzon Allah sai ka yi inkarin su, saboda matsayin su guda ne.
Wadhalika khurujun an jama'ati ahli al-islam. Da zaran ka bar imani da hadisin manzon Allah, to babu shakka mutum ya fita daga da'iran musulunci gaba ɗayansa, da'iran musulunci. Al-imam al-ajurri, kamar yadda muka ce waɗancan hadisai da muka karanta na Imran bin Hussein, ya yi magana a kansu a kitabu shari'a, yana mujallar na farko shafi na 412, da ya kawo hadisin Imran bin Hussein ya ce jami'u fara'idillah allati faradaha fi kitabihi, duk wata farillar da kaga Allah ya yi bayanin ta a cikin Alƙur'ani, la yu'lamu al-hukmu fiha illa bi sunani rasulillah, babu yanda za a yi a samu bayanin hukuncin su sai an dawo ga sunnonin Annabi Muhammad. Haza qawlu ulama'il muslimin, wannan ita ce fahimtar malaman musulmai. Don haka a ƙarshe sai ya ce man qala gaira haza kharaja an millatil islam, duk wanda ya ce alƙur'ani kaɗai ya ishi mutum a rayuwa ya fita daga tafarkin musulunci, wa dakhala fi millatil mulhidin. Kaga yana nuna cewar mutum yana fita daga musulunci da zaran yayi inkarin hadisin manzon Allah. Haka nan akwai Ibnu Hazmi. Ibnu Hazmi yana da littafin da ake kira al-Ihkam fi Usul al-Ahkam. Ibnu Hazmi yana cikin daɗaɗɗun malamai magabata, shekararsa 988 rabuwansa da duniya. In ka dubi littafinsa al-Ihkam fi Usul al-Ahkam a juz'i na 2 shafi na 80, ya ce walau anna imra'an qala, da za a samu mutum ya ce la na'khudhu illa ma wajadna fil qur'ani. Idan aka samu mutum ya ce ba zai riƙe komi ba sai abin da ya zo a cikin alqur'ani, Ibn Hazm ya ce lakana kafiran bi ijma'il ummati, wannan mutumin kafiri ne, kuma duk malaman sunna sun tabbatar babu ko shakka. Duk wanda ya ce banda alqur'ani ba shi da wani littafi, wannan mutumin ba musulmi ba ne, ko da ku yayi ikirari shi musulmi ne. Sai Ibn al-Qayyim ya ce, Ibn Hazm ya ce wala kana la yalzamuhu illa raka'a, kenan a rana guda raka'a ɗaya zai yi, shine sallan shi, inji Ibn al-Qayyim, Ibn Hazm, fi ma baina duluki shamsi ila gasaqil layli wa ukhra inda al-fajr, ya raka'a ɗaya da asuba, li'anna dhalika huwa aqallu ma yaqau alayhi ismu salatin. Me za ka yi a ce ka yi sallah, a ce ka yi raka'a ɗaya? Don ya raka'a ɗaya kaga da safe sai ya raka'a ɗaya da yamma. Wala hadda lil aksar fi zalika, in ya ga dama yayi ta yin su ko sai sun kai 1000, babu iyaka. Wa qailu haza, ya ce duk mutumin da ya ce zai yi haka, kafirun mushrikun halalud dami wal mali, kafiri ne, mushriki ne, jininsa ya halatta, dukiyarsa mata halatta. Wa inna ma zahaba ila ba'd hadha galiyatur rafida, sai ya bayyana tarihi, ya ce an samu masu zakalkalewa ta gefen yan shi'a, an samu waɗanda suke da wannan aqida a da, mimman qad ijtama'at al-ummatu ala kufrihim, wanda dama can ba a lissafi da su. Shine yake cewa walau anna imra'an qala la ya'khudhu illa majtama'at alayhi al-ummatu faqat wa yatruku kulla ma ikhtalafu fihi mimma qad ja'at fihi an-nusus lakana fasiqan bi ijma'i al-umma. Wannan yana tabbatar da ijma'i na malaman sunna akai, ba kuma shi kadai ba ne. Inda za mu ƙirga zaka ga malamai da yawan gaske. Al-Imam Suyuti yana da littafi guda ƙarami da ake kira Miftahul Jannati fil Ihtijaj bis Sunna, ya rubuta shi ne kawai saboda ya nuna maka hujjar cewa sunna tana daga wato addini, da zarar mutum ya bar sunna ba shi da addini. A shafi na 14 ya ce inna man ankara kaunu hadisin nabi, man ankara kaunu hadisin nabi qawlan kana aw fi'lan bi shartihi al-ma'ruf fil usuli hujja kafara. Duk wanda yayi inkari akan cewar riƙon hadisin manzon Allah, ko dai ta maganar annabi ko ta aikin annabi, akan cewa sharaɗi ne a addinin musulunci, sai mutum ya musanta, al-Imam Suyuti ya ce wannan kafiri ne. Wa kharaja an da'iratul islam, ya fita daga da'irar musulunci, kuma ya kwanda sani. In ji al-Imam Suyuti, duk mutumin da ya ce babu ruwansa da sunnar Manzon Allah, Yace albishirinsa, hushira ma'al Yahudi wan nasara. In ya tashi fitowa daga kabari a lahira, da ya so da yaƙi, zai fito ne tare da Yahudawa da nasara. Aw ma'a man sha Allah min firqil kafara, tare da ɗariƙo na kafirci, amma dai ba zai tashi tare da al'ummar Annabi Muhammad ba, ba zai tashi tare da al'ummar manzon Allah ba. Zaka ga bayanin Ibnu Daqiq al-Eid a littafinsa Sharhul Ilmam bi Hadis al-Ahkam, yana mujallal nabi shafin 177, shi ma ya tabbatar da kafircin mutumin da ya ƙi hadisin manzon Allah. Akwai bayanin Bin Baz, wanda shi ya fi bayani mai tsawo cikin malamai na zamani. Zaka gani a Majmu'u Fatawa wa Maqalatihi a mujallal nabi shafi na 403, ya kawo dalilai daban-daban tun daga ayoyin Alkur'ani zuwa ga hadisin manzon Allah. Duk mutumin da ya bar sunna ya bar al-aslu Thani min usulil Islam. Da me aka kafa musulunci? An kafa musulunci ne da tubali biyu: Alkur'ani, sunnar Annabi. Idan mutum ya bar guda, to ya bar asali guda wanda aka gina musulunci a kai. Idan mutum ya bar wannan, man jahadaha aw ankaraha aw za'ama annahu yajuzu al-i'rabu anha wal iktifa'u bil Qur'an, wanda yake ganin Alqur'ani kadai ya ishi mutum yayi rayuwa, wanda yake kau da kai ga sunnar Manzon Allah, faqad dalla dalalan ba'ida. Wannan mutum babu shakka ya bata bata mai nisa. Malamin ya ce wa kafara kufranan akbar, kuma ya kafirce kafircin mafi girma. Wartadda anil Islam bi hadha al maqal, ya yi ridda, ya bar addinin musulunci saboda wannan korafi. Fa innahu bi hadha al maqal wa bi hadha al i'tiqad yakunu qad kazzaba Allah wa rasulahu. Idan mutum ya ce Alqur'ani ɗaya ya ishe shi, to ya ƙaryata Allah, ya ƙaryata Annabi Muhammad. Wa ankara ma amara Allah bihi wa rasuluhu, yayi inkarin abin da Allah yayi umarni da shi da manzonsa. Wa jahada aslan aziman, yayi gardama game da wani tushe mai girma. Faradallahu ruju'a ilaihi, wanda Allah ya tilasta mana mu koma ga wannan idan mun samu saɓani. Allah madaukake ya ce idan kun samu saɓani, ku mai da shi ga Allah da manzonsa. To idan ko ka ce zaka cire manzo biyayya gare shi a matsayin addini, to babu shakka mutum ya bar addinin musulunci. Allah ya gafarta mana kurakurai, Allah ya tabbatar da mu akan aqidar kware zuwa mutuwar mu, Allah ya tada mu tare da masoyan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam waɗanda suka yi riko da sunnar shi. Allah kuma ya kyauta ƙarshen mu. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.